Masu sauraro, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Garkuwa, wanda Aisha Aliyu Garkuwa ta rubuta mana shi. Ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake kara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraura domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana like, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Garkuwa kashi na 74. Shi kuwa Sheik ido ya zuba mata ganin yadda hawa yake tashi tata a fuskarta babu ƙaƙƙautawa. Remote ɗin AC da ke hannun shi ya maida a masakalin shi, kana bakin ƙofa ya koma ya rufe ƙofar, kana ya zo ya wuce side ɗin shi. Miƙiya Ummi ta tare da cewa, "To, nan dai side ɗinmu Sara ta gyara mana komai, amma na san side ɗin Sheik ba a share yake ba. Tun da tare muka dawo da Jamil, don haka tashi ki je ki ɗan kimtsa mashi bedroom ɗin." Miƙewa ta ita ma tare da share hawayenta, kana a hankali ta ce, "Naji kafin jirgin mu ya tashi ya yi magana da Afan, yana ce mishi ya share mishi ɗakin, ya amshi key a wurin Gimbiya Aminatu." Kawai Ummi ta gyaɗa tare da cewa, "Eh, haka ne fa, ni na mamance ai Afan na nan." Falon Aisha suka nufa, suna shiga kowa ta nufi ɗakinta. Ummi alwala ta, kana ta zo ta kwanta. Ita kuwa Aisha tana shiga ta ajiye jakarta gefe, kana ta faɗa kan gado ta kwanta a kife. Ta kifa kanta bisa fulo, kuka mai ƙarfi ne ya kubce mata saboda suya da zafin da zuciyarta ke yi na tuno 'yan uwanta da suka ɓace. Duk da kuma kwantar mata hankali da Baffa ke yi na cewa an ji labarin su har an gansu. Kuka ta yi sosai, wanda ita kanta bata san tsawon lokacin da ta yi tana kukan ba. Sai ƙarfe 3 daidai ta samu bacci ya sace ta. Shi kuwa Shek yana shiga ya yi ajiyan numfashi saboda ya samu komai tsaf-tsaf a gyare a killace, ko ina na kamshi. Kasancewa ana zabga zafin da rashin ruwan sama da ake yi kwanaki ba a yi ba ne ya sanya garin ɗinkewa da zafi. Gudun esin ya ƙara, kana ya ajiye jakar shi cikin durowan shi, rage kayan jikin shi ya, kana ya shiga bathroom. Wanka ya tare da alwala, sannan ya kimtsa cikin tattausar rigar bacci, riga da dogon wandonsa. Yana fitowa ya rage hasken ɗakin, kana ya zo ya zauna bakin gado, ya buɗe hannun shi ya ɗaga sama alamun zai yi addu'o'in kwanciyar bacci ne. Kira Harun ya shiga wayarsa, ya san idan ba ɗaga yayi ba Harun ba barin shi zai yi ba. Haka ne yasa ya amsa kiran da sauri. "Alhamdulillah, mun iso lafiya, yanzu ma bacci zan kwanta," ya faɗa da sauri. Dariya Harun ya yi tare da cewa, "Ya haka dai malam, kamar korata kake yi? Ni ma sabon angon ban ma haka ba, sai kai tsohon ango. To a huta gajiyar hanya, ni yanzu zan kama hanyar fatauci ne." Wani gajeren tsaki ya ja tare da katse kiran. Dariya Harun ya kana ya jawo hannun Janet ɗin shi suka nufi ɗakin shi. Ita kuwa shi kuwa Sheik addu'a ya tofa a tafin hannunsa, ya shafa jikinsa duka, kana ya kwanta bisa hannun daman shi. Limshe ido ya tare da sauke numfashi, kana ya fara tasbihi kamar yadda ya saba. Lokaci ɗaya bacci ya samu nasarar ɗauke shi. Haka suka yi bacci a gajiye gaba ɗayansu. Ƙarfe 5 saura kwata ya fito cikin shirin tafiya masallacin masarautar Joda domin limancin sallah asuba. Da sauri ya buɗe ƙofar, kana ya fita, sannan ya ja ƙofar ya rufe. Daidai lokacin Ummi kuwa ta farka daga baccin da ya samu nasarar sata makara. Da sauri ta miƙe bathroom ta faɗa alwala ta, kana ta fito. Aisha kuwa can cikin bacci take cin sautin karatun Alƙur'ani da yake yi na Suratul Alburuj ɗin. Sosai sautin muryarsa ke ratsa ko ina na cikin masarautar Joda. A hankali take buɗe ƙwayar idanunta waɗanda bacci da kukan da ta yi ya kumbura su suka yi wani ɗan ja haka mai gauraye da farin. Bai da idon ta ce ta limshe jin yadda ya ja tsakiyar aya ta 8, yadda ya ja illa ɗin cikin taƙif mai ja shidda. Kana ya maida numfashi, sai da ta ji tsigar jikinta ya tashi yar. Da sauri ta buɗe idon ta, kana ta miƙe zaune cikin kasala da yanayin bacci mai ishe ta basam. Ta miƙe tsaye ta faɗa bathroom. Wanka ta da ruwan sanyi saboda wani irin zafi da ake zabgawa, kai baka ce tsakiyar damina bace. Alwala ta kana ta fito, wata tattausar doguwar riga ta zura a jikinta, kana ta sa hijabi. Sannan ta shimfiɗa sallayarta. Bayan ta idar da sallan ta fara addu'o'in askar, tana yi tana lumshe idanunta saboda sam Baccin bai ishe ta ba. Ko da ta ida addu'o'in, ta shafa a hankali, ta miƙe, ta ninke sallayar da hijabin, kana ta ƙara ƙarfin AC, sannan ta kashe wutan ɗakin ta koma ta kwanta. Muntsike idonta ta ji ta yi jan har wani yaji yaji suke mata. Gyara kwanciyar ta ta yi take kuwa bacci awon gaba da ita. 7 daidai Ummi ta fito asalin babban falon, kicin ta nufa, jiyo motsi a cikin alamun Sara ta zo kenan. Tana shiga kuwa ta samu Sara na fere Irish, ga kuwa ruwan tea ta ɗora, ta zuba citta karamfani suna ta ƙamshi. "Ina kwana, Ummi?" "Lafiya lau, alhamdulillah. Sara, mun same ku lafiya?" "Alhamdulillah, masha Allah," ta ce kana tana haurawa saman step ɗin da za su sada ta da inda freezer yake. Buɗewa ta yi, zip uku ta ɗauko, kana ta sa su a wata 'yar madaidaiciyar roba. I'm sorry. Zabbi uku ta ɗauko ta kana ta sa su a wata 'yar madaidaiciyar roba. Kana ta dawo jikin zinc ɗin wuƙa, sink ɗin sinkin wuƙa ta ɗauko, sannan ta zo ta fara gyarawa. Shek kuwa ƙarfe 7:15 ya fito cikin wasu tattausan farin yadin voile, riga da wando da malum malin yadin irin mai gidan dara-dara ɗin nan ne. An watsa gariyar aiki da sirfani royal blue mai masifar kyau. Hular kansa ita ma fara ce mai ratsin royal blue ɗin. Haka ma takalmin shi half cover, su ma royal blue ne masu azabar kyau. Sajen shi ya kwanta lif gwanin burgewa, jakar system ɗin shi ya rataya a kafaɗar shi ta dama. Kana ya fito ya nufi Valley Hospital ɗin shi. Ƙarfe 9 saura kwata Jalal, Jamil, ya Jafar, Imran suka shigo falon. Jamil ne ya lumshe idanun shi tare da cewa, "Wow Ummi, wannan kamshin na girki shine ƙungiyar yunwa, duk yawunmu ya tsinke." Dariya Ummi da ke dining area tana jera food flask bisa table ɗin ta yi tare da cewa, "Alhamdulillah kuwa kun iso a sa'a, an gama kenan kun iso. Maza ku ƙara sunan." Jalal da ke riƙe da hannun Yaya Jafar da ke karanta Suratul Almunafik, a hankali yake motsa labbansa saɓanin da da yakan yi da ƙarfi. Zama suka yi baki ɗayansu, kana suka fara yin karin kumallon da kyakkyawan girkin Ummi. Ita kuwa Ummi kicin ta koma ta sawa Sara nasu, kana ta ce, "Yauwa, ki je ki ɗan huta, sai 12 sai ki zo mu ɗora na rana." Ɗaukan hular ta tai, kana ta fita ta tafi. Ita kuwa Ummi ɗakin Aisha ta nufa, jin ta shiru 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 bata fito ba. Sallama ta yi a bakin ƙofar, shirin da ta ji ne yasa ta ƙarawa, still ba amsa. Sallama ta uku ta yi, kana ta tura ƙofar a hankali, sannan ta kutsa kai ciki. Can ta hango Aisha kwance lif tana sharan bacci cikin salama. Murmushi ta yi, kana ta juya ta koma falon, ta ɗebi nata abincin ta ci, kana ta koma ɗakin ta don yin walaha. Su Jalal kuwa sai 10:30 suka bar falon, ya zama shiru. Bayan fitan su ne Ummi ta fito ta kimtsa dining table tsaf, sannan ta zauna a falon. 11 daidai Aisha ta farka daga baccinta mai cike da mafarkai. Bathroom ta kuma shiga, ruwa ta watsa saboda zafin da ake yi. Tana fitowa ta zauna gaban dressing mirror, body lotion ɗinta mai ɗan karan ƙamshi ta shafa, kana ta ɗan yi light makeup akan kyakkyawar fuskarta, ta yi kyau sosai kuwa. Wata atamfar Super Ingila mai kyau, green red and white color, yana da zanen tsintsiya a jikin shi. Ɗinkin doguwar riga ce ta koyi dabas a jikinta gwanin burgewa. Ɗan kwalin ta murza a kanta irin ɗaurin mai step ɗin nan sosai, fuskarta ta fito ras. Ta kitse jelar gashinta ta kwanto bayanta, gele ja, ta yafa turare ta fesa, sannan ta fito ta nufi falon tana ɗan hamma alamun yunwa. Ummi na ganin ta ta miƙe zaune tare da cewa, "Sai yanzu?" Gefen Ummi ta zauna a ƙasa bisa kafet tare da cewa, "Eh Ummi, gajiya, ina kwana?" Fuska a sake ta ce, "Lafiya lau, alhamdulillah, gaskiya kam kin sha bacci." Kai ta rausayar tare da yin wata hammar. Miƙewa Ummi ta ba tare da ta yi magana ba. 'Yan ƙananun food flask ɗin da ta zuba mata breakfast ɗinta ta jera a tray da flask ɗin tea da plate ɗin spoon and cup gabanta ta ajiye, kana ta ce, "Yau ga abincinki, maza ki ci, ki shiga kicin ki shirya wa Sheik nasa karin, don ina ga ya tafi asibitin shi." Jawo tiren ta yi tare da cewa, "To." Soyayyen dankali da kwai ta zuba a plate, kana ta haɗa ci, sannan ta ɗan sa farfesun zabbin kaɗan, kana ta fara ci suna hirar bikin Harun. A nan Safiya ma ta kira, nan aka yi 'yar hira da ita. Ƙarfe 12 Sara ta shigo. "Ina kwana, anti?" Ta ce kana tana kallon Aisha cikin sakin fuska ta ce, "Lafiya lau, alhamdulillah. Sara, ya gida?"
Alhamdulillah ita ma ta ce. Tiran ta tura mata gabanta tare da cewa, "Yauwa, mu je kicin ɗin ki ɗan taya ni aiki. Arish, za ki ɗan fere mini kaɗan. Sai ki gyara kayan miya." To, ta ce tana miƙewa rabi bayanta. Ita ma Ummi bayan su ta bi, ita ta fara aikin lunch, su kuma suna aikin na Sheikh. Jan nama mai kyau ta ɗiba ta yi musu yanka 'yan mitsi-mitsi, ta wanke su, kana ta juye su a tukunya, ta sa albasa da kori, magi, kanumfari, citta, tafarnuwa kaɗan da dai sauran kayan ɗanɗano, ta rufe tukunyar bayan ta ɗora a wuta. Bayan an fera mata dankalin ne ta amshe shi ta yi mishi ƙananun yanka, sannan ta amshi tattasai, attarugu da albasa da Sara ta jajjaga mata. Ta ajiye a gefe. Tuni naman nan yake ta silala yana zuba ƙamshi yayi lugub. Juye naman da ruwan ta yi a wani ɗan kwano na tangaran. Kana ta sa mai a tukunya ta maida kan wuta. Yankakken albasan ta watsa a ciki a man take ya baza ƙamshi a side ɗin gaba ɗaya. Kayan miyar ta sa ta soya ya soyu da sannan ta sa ta ɗauki ruwan naman nan da naman ta juye ciki. Kana ta rufe, sannan ta ɗan ɗauko magi da gishiri ɗan ƙanƙani ta watsa ciki, sannan ta rufe. Wata 'yar ƙaramar tukunya ta ɗora, ta sa ruwa kaɗan tana ta sa, kana ta sa ƙwai guda bakwai ciki, kana ta rufe. Sannan ta ɗauko spaghetti rabin leda ta karya ta sa a cikin haɗin tukunyar tare da watsa dankalin na a ciki, sannan ta maida ta rufe tukunyar. Ƙwan nan ta buɗe, sannan sun dafu ne yasa ta sauke su, ta tsane su, kana ta sa su a plate. Ɗan motsa taliyar da dankalin ta yi, kai ta gyaɗa ganin yayi yadda take so, saman naman ya wadaci girkin sosai. Kwan ta fara ɓarewa, sai da ta ɓare su fes kana ta rufe su gefe. Buɗe tukunyar taliyar ta yi ganin yayi daidai da ɗan ruwa ruwan ne yasa ta ɗauki karas da albasa da ta yanka tare da dafaffen ƙwai ɗin ta saka su ciki. Sannan ta rufe bowl ɗin. Bol yake yana ɓalɓal yana wani kyakkyawan ɓararraka. Wata kyakkyawar food flask mai marfin glass ta ɗauko ta fara ɗiban taliyar gefe-gefe tana sawa a wani kyakkyawan kwano gudun kada garin sawa a food flask ɗin ya ɗan ɓata kular. Daga cikin kwanon ne ta juya a kular, sannan ta dawo ta yaɗe albasa da karas da ƙwan da namomin, ta jera su saman kular, kana ta sa marfi ta rufe. Sosai tsarin yadda ta sa abinci ya yi masifar kyau. Sauran na tukunya ta sa wa Sara a plate da ƙwai ɗaya da nama da su karas ɗin. Sauran kuma ta sa wa Ummi shi a wata 'yar kula. Cikin murmushi Ummi ta ce, "Gaskiya kam Aisha, ko da a ƙoshe nake zan ci girkin nan." Murmushi ta tare da ɗauko ipak ɗin shi da Ummi ta sa mishi tea. Flask ɗin shi da Ummi ta sa mishi tea. Kasancewar ɗan ƙarami ne yasa ta jera shi kan tire kusa da kular. Farfesun da Ummi ta ɗan ɗumama masa shi a ƙaramar kula, kana ta sa plate, cup tea, spoon and fork. Ta kimtsa komai, kana ta tura tire can gefe, sannan ta matso kusa da Ummi tana cewa, "Ummi, miyan me zaki mana?" Murmushi Ummi ta yi tare da cewa ɗanyar kuɓewa. Da sauri ta ce, "Ummi, yaushe za mu yi miyar kase?" Cikin dariya ta ce, "Insha Allah gobe za mu yi. Allah ya kai mu," ta ce cikin jin daɗi. A hankali ya yi fakin gab da bakin ƙofar falon nasu. Allah ya sani ya gaji ga yunwa. A hankali ya fito, daidai lokacin kuma Jamil da Afan suka iso wurin. Afan ne ya sa hannun shi ya amsar mishi jakar system ɗin shi tare da ce mishi, "Sannu da dawowa, malam." Kai ya gyaɗa musu ya gaba, kana suka bi shi a baya. Da sallama a bakin shi ya shiga, suna shiga kai tsaye side ɗinsa ya wuce. Afan na biye da shi a baya. Jamil kuwa kicin ya nufa yana cewa, "Assalamu alaikum, Ummi." Da sauri ya iso kusa da Ummin. "Ummi, me kuke dafawa haka? Nake ta jin kamshi?" Ya ƙara zancen yana jan kular da ke kusa da Ummi. Yana buɗe ya ce, "Kai, ba don a ƙoshe nake ba, da na yi tafiyar ruwa da kulan nan." Dariya Ummi ta, shi kuwa cewa yayi, "Don Allah wa aka wannan girkin?" Da sauri Ummi ta ce, "Hamman ku." Juyowa ya kalli Aisha tare da cewa, "San kai, to ya dawo sai a kai mishi, tare muka shigo." Murmushi Aisha ta yi tare da cewa, "Ba ni ne ba, Ummi ce ta mishi." Dariya suka su duka, ita kuwa Ummi kallon Aisha ta yi tare da cewa, "To ɗauki ki kai mishi, kin ga fa ɗaya ta yi." To.
Ta ce tare da ɗaukan tiren ta nufi side ɗin shi. Ummi da Sara kuma suka ci gaba da aiki, Jamil na zuba musu surutu. A hankali ta yi sallama tare da kutsa kai cikin jin murya Afan a cike yana surutu shi ɗaya, kai ka ce zararre ne. Shi kuwa Shek baka ce yana falon ba ma, sai dai ka ji yana cewa mm mm eh ko iya amsar kenan. Ganin suna tsakiyar falon ne yasa ta iso tsakiyar falon a hankali, ta sunkuyo ta ajiye tiran bisa center table da ke tsakiyar falon. A hankali ya ɗago idanun shi ya zuba su kanta, da sauri ya juyo kalli Afan. Ajiyar zuciya ya sauke ganin Afan ba ita yake kallon ba, duk da ita yake wa magana, amma wayar shi yake latsawa. Wuyan rigarta ya yake mai da yake mai faɗi ne ya samu nasarar bayyana rabin ƙirjinta a waje sabida sulewar da gyalenta ya yi. Murmushi ta ɗan yi jin Afan na cewa, "Ƙaro plate da spoon, Anti Aisha, ni ma nan yunwan nake ji." Cikin tsokana ta ce, "Ina maman Amal?" Cikin kwaɓe fuska ya ce, "Ita kuwa 'yar zuriya tana can, wai suna auren 'yar autarsu Zinat." Miƙewa ta yi, kana ta ɗan kalli ya sheka ɗaya fuska yayi tare da sa yatsan shi kan ƙirjin shi ya ja, kana ya nuna mata ƙirjinta da idon shi, sannan ya nuna mata Afan da babban yatsan shi wanda ya yi alamun kamar gashin girarsa yake kwantarwa. Da sauri ta janye idonta kan shi, kana ta gyara gyalenta, sannan ta juya ta ɗauko plate, sannan ta zo ta zuba masu. Kana ta juya ta fita saboda wani irin mayataccen kallo da ya ke cilla mata. A hankali Shek ya limshe idon shi lokacin da ya sa abinci a bakinsa. Taunawar da ya ji ɗanɗanon ya sa shi jin kunnensa na amsa amo. Afan kuma haɗiye lomar da ke bakin shi yayi tare da cewa, "Kai, abincin yayi daɗi malam, jollof ɗin ƙwai ne ko na dankali ko na taliya ko dai ma jollof ɗin nama ne?" Murmushi Shek yayi tare da kurɓan tea, kana ya ce, "Ko zan riƙe maka takalminka ka je ka yi tambaya ne?" Dariya Afan yayi tare da cewa, "Wallahi ba santi ba ne." Hannunsa ya sa ya ɗan maƙe ƙeyan Afan, kana ya ce, "Kai, ana zafi a garin nan, ƙara gudun AC nan, ɗazu da zan fita na rage." Miƙewa ya tare da cewa, "Gaskiya ana zafi, ko da yake na ji ɗazu Gimbiya Aminatu na cewa yau kwana 10 kenan ba a yi ruwan sama ba, jiya har roƙon ruwa aka fita." Ya ƙare zace yana dawowa ya zauna, kan shi ya gyaɗa tare da cewa, "Har kwana 10, to Allah ya bamu mai albarka mai cike da ni'imomi." "Amin amin," Afa ya ce, kana suka ci gaba da cin abincin. Ita kuwa Aisha kicin ta koma, nan suka ƙara shi aikin, kana suka shirya komai a dining table, sannan Sara ta tafi. Ummi kuwa da Jamil suka zauna a falo, ita kuwa Aisha bedroom ɗinta ta shiga, bathroom ta shige saboda wani shegen fitinannen fitsarin da take ji. Bisa toilet ɗin ta zauna tare da limshe idanunta saboda jin daɗin juye nauyin marata da take yi. Bayan ta gama ne ta yi amfani da ruwan ɗumi, sai kuma ta kwaɓe ɗan zafin da take ji. Ta ce bari ta ɗan watsa ruwan sanyi. Lumshe idonta ta saboda lokacin da ruwan sanyin ya sauko jikinta. Kana daidai lokacin ta tuno mafarkin da ta yi da safiyar yau. Da sauri ta rumtse idanunta gam, saboda a fili take ganin yadda Shek ya yi ta murza ta a mafarkin da kuma irin kukan da ta yi saboda azabar da ya azabtar da ita. Da sauri ta ware idonta da kyau saboda sai take ga kamar zai shigo yanzu ne ya ritsa da ita. Haka yasa ta ci gaba da wankan da sauri da sauri. Cikin tsananin isa da izza da tsaurin ido take taku har zuwa tsakiyar falon, kana mahidimtanta na binta a baya. Tsakiyar falon ta tsaya tare da watsawa Ummi da Jamil ido. Dogon tsaki ta ja tare da cewa, "Ina yake dan masu figaggen?" Da sauri Jamil ya miƙe tsaye tare da watsa mata wani irin mugun kallo mai cike da tsana. Ya ce, "Baya buƙatar ganin irin ku da ko sallama ba ku iya ba." Cikin tsawa ta ɗaga murya ta ce, "Rufe min baki ƙaramin ƙwaro, ka bari in yi da shi jan wuyan naku." Da sauri Shek ya miƙe tsaye, jiyo muryar Gimbiya Sa'adatu a tsakiyar falon shi. Afan ma miƙe waye da sauri, kana bi bayan Shek da ya nufi falon da sassarfa. Yana fitowa Gimbiya Saudatu na gyara tsayuwanta tare da buɗe alkyabbar jikinta. Kana ta ce, "Yauwa Alhuda hudda sarkin karatu, zo nan ka gaya wa wannan ɗan tayin ƙanin naka cewa duk lalacin mutum ya iya sallama, amman banda tsuntsaye, su sai dai su gani ana yi. Gara ma tsuntsun da ba zunubi ne ya maida shi tsuntsuwar ba, dama haka Allah ya halicci." Cikin wani irin tsananin Tafasan zuciya da tuƙuƙi da ciwo a rai. Shek ya mata wani irin razanannen tsawon da sai da ta yi tsalle ta koma baya kaɗan. Tsawon da ya danna mata ne ya sa Aisha fitowa da sauri tana mai gyaran ɗaurin ɗan kwalin doguwar rigar a bayar da ta saka a yanzu. Cikin rawan jiki yake taku har gabanta. Ummi da Affan da Jamil kansu cikin jikinsu kyarma yake yi. Jalal da ke side ɗinsu ma ya jiyo sautin muryarsa, haka ne ya sa ya nufo falon da sauri. Cikin azabar fushi ya nufo ta da ‘'yar yatsan shi manuniya, murya na rawa ce, "Duk tsuntsuwar da kika gani Allah ya san da zamanta, ki kuma sanni wannan tsuntsuwar ta fi ki daraja har gaban Allah." Cikin jajircewar da ƙarfin hali ta ɗan ja da baya tare da cewa, "Eh, lallai kam ta fi ni har gaban Allah mana, tunda girman zunubanta da ya jefa inta ya sa Allah ya nuna mata ikonsa da aya a kanta, ya sauya mata halitta daga mutum zuwa tsun." Wani irin zabura Ummi, Afan, Jamil da hadiman Gimbiya Saudatu suka yi sabida wani irin azababban ihu da ta kurma da ƙarfi sabida wasu irin gigitattun tagwayen maruka da Shek ya yarfa mata da hannun shi, wanda suka yi nasarar tafiya da jininta da ganinta da jinta da ganinta. Kanta ya sake nufa da azama alamar zai tafke ta da iyakar iyawarsa. Cikin rawan jiki Ummi ta ce, "Shek, ka yi haƙuri, bata ka san hannunka." Ina wani marin ya kuma yarfa mata, ina wani marin kuma ya yarfa mata wanda sai da ta ji wani fitsari ya tsarto mata. Ihun da ta kuma yi yayi daidai da kife kanta da ta yi da jikin kujera. To masu sauraro duka, ina ga bari mu dakata a nan wuraren, sai don Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Maman Hanifa nake cewa mu wuni lafiya.